الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على ما جبت أنا. الحمد لله. A wannan yammaci na Alhamis, yau muna 29 ga wannan wata mai albarka, watan Shawwal, shekara ta 1000 29 ko? Da takwas, 28 ga wannan wata mai albarka na Ramadan, na Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijira annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yi daidai da ranar 16 ga watan 4, watan April kenan ko, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. Alhamdulillah, za mu tashi a aya ta 11 a wannan sura mai albarka, Suratu Abasa. Kamar yadda a karatunmu na makon da ya gabata mun tsaya inda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana magana akan halayya da ya kamata a mu'amalanci duk wanda za a yi mu'amala da shi. To sai Allah ya ce kalla innaha tazkira. Wannan duk bayanin da aka yi tun daga farkon Abasa har zuwa nan, innaha haƙiƙa ita wannan bayanin, wasu su ce innaha ita wannan surar ta Abasa, wasu kuma su ce innaha a Alƙur'ani gaba ɗaya ɗin ne Allah ya kira, tunda an ambaci takarda a gaba. Tazkira, wannan tunatarwa ne. Allah yana tunatar da mu abu ba wai domin kawai mu karanta mu wuce ba, a'a, ba wai tunawan karanta da wucewa ba, karantawan yin aiki da abin da aka karanta. Allah madaukakin sarki ce wannan tunatarwa ne. Tun daga abasa wata walla an ja'ahu al'ama, an ja'ahu al'ama har zuwa dai aya ta 10. Allah na nuna mana muhimmancin yadda za a yi mu'amala da mutane da kuma yadda za a girmama musamman wanda suke da naƙasa. Ya kamata mu ɗauki darasi sosai a wannan sura. Mun karanta wurin izifi tun daga Hujurat har zuwa iza ɗallaqatumun nisa. Mun karanta yadda Allah ke nuna wa sabon manzan Allah yadda za su yi mu'amala da manzan Allah. Mun karanta wani ɓangare a cikin Suratul Ahzabi. Idan mutum yana zaune a gida, Allah ya hana ka shigan mai gida ba tare da izini ba ko? La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kada ka shiga gida sai ka yi sallama, ka eba ƙaunan babu wanda za ka iya gani, musamman mata a yanayin da bai kamata ba. Haka ko namijin ma. Shi ya sanya akwai abubuwa da yawa da a yanzu mutane suna ɗaukan boko ne ko suna ɗaukan wai mawadata ke yi, amma abu ne wanda musulunci ya koya mana. Har akwai inda aka ce mawai zaƙi larji'u, in an ce ku koma, ku koma ɗin. Ka zo ka yi sallama, salamu alaikum wa alaikum salam, wane ne? Malam Muhammadu ne. A Malam Muhammadu, ina gajiya, lafiya lau. Ai na zo ganin ka ne. A ka yi haƙuri, ina wani abu, sai an jima, ka koma. Shikenan, ka koma. To amma yanzu da yawan mutane suna son ne wai duk lokacin da su suke da lokacin ganin ka, to kai kuma dole ka yadda ka gansa a wannan lokacin. In baka gansa ba, ko kai dan boko ne, ko kana gudun mutane, ko kaza ko kaza ko kaza. To idan mutum ya ce zai daka ta irin wannan, ba zai ma kanshi adalci ba, ba zai ma iyalan shi adalci ba. To duk abin da za ka yi ma mutane dai ba a yaba ma, ba ka gamawa, kuma ba ka iyawa. So da haka sai ka yi abin da kai kake ganin shi ne mafita gare ka. Ni dai na ɗaukan ma kaina cewa duk wanda ya taso ya zo ba tare da mun yi zai zo ba, in ya samu dama ya ganni, haka Allah ya hukunta. Amma in bai ganni ba, to ni ban mai laifi ba. So da ba mi da kai dama za ka zo ba, ba mu ajiye lokaci za ka zo ba. Ya kamata mutane su san ina da mata, ina da 'ya'ya da jikoki da abubuwa daban-daban na hidimomi.
Ga hidima na karatu, ga lokacin addu'a, ga lokacin bacci, ga lokacin kaza. Bai yiwuwa a cewa mutum duk ya yanke wannan kawai saboda kai ka taso baka sanar da shi ba, baka san yanayin da yake ciki ba. Wannan ai ba adalci ba ne ko? To ya kamata mutane mu koyi irin wannan. In za ka je gurin mutum ka nemi izini, musamman a wannan lokaci da muke da wayoyi. Za ka kira mutum ko za ka mai waya, in ma mai hidimomi da yawa ne, ka mai message, ran da ya duba ya ajiye lokaci sai a zo. Saboda haka yana da kyau a kiyaye muhimmancin wannan. Akwai wani daga cikin tsofaffin shugabannin ƙasa, wani abu ya kawo shi, ya kai shi Kano, zai wuce koma Kaduna, sai ya ce a biyo ta gidana. Kawai kira na yayi, muka gaisa, ina gajiya, ba gajiya, gida lafiya lau, bacci kake? Na ce eh. Sai ya ce a to za mu yi magana an jima. Sai ya ce a ranka da na riga na tashi, dan ko na koma ba zan iya kwanciya ba. Sai ya ce ai mun je Kano, za mu koma Kaduna. Sai na ce a kira ka a gaya ma za mu biyo ta gidanka, kana garin ko kuma kana da wasu hidimomin? Ci a ranka da shi kenan, sai kun zo. To wanda yake mataki fa na shugaban kasa ya kira ya sanar maka, kuma har yana cewa a to kana bacci ne, ci gaba da baccinka. To sai ka ga wai wanda kuma ya kamata ya fahimce ka, almajiri dan uwanka ko malaminka ko abokinka ko wanda kuke kusa da kusa, ya kamata ya fahimci yanda rayuwar take, amma sai kuma shine bai fahimta ba. Ya kamata mutane lallai sai mun koyi wannan ɗabi'a na in za a je gurin mutum a sanar da shi, in kuma an ajiye lokaci a mutunta wannan lokacin. Akwai wani yayana daga Kaduna, wasu za su zo, ya gaya min za su zo lokaci kaza. Ni ce to rana kaza su zo da ƙarfe kaza. Mun yi za su zo ƙarfe 2 na rana. Tun ƙarfe 1 ina falo ina jiran su. 1 da kwata, 1 da rabi, 2, kaga dama lokacin muka yi za su zo, ba su zo ba. 2, 2 da kwata, 2 da rabi, 3 ba su zo ba. 3 da kwata, 3 da rabi, 4 ba su zo ba. Sai da na yi alaula, na yi sallar la'asar, na ɗauki wani lazimi zan yi, sai kuma aka ce gashi sun zo. Kuma wai rashin ban gan shi ba shi ma na mai laifi. Mun yi fa ƙarfe 2, an kai har ƙarfe 4. Yanzu duka waɗannan awoyin da na aje, awa 3, ai za ka yi abubuwa da yawa. A awa 3 dai za ka yi izifi 10 a hankali kwance. Kaga ya kamata a ringa wannan uzuri. Allah ya datar da mu. Faman sha, Allah ya ce wanda duk ya so, zakara, zai tunanantu da wannan. Wannan tunatarwa ce Allah ya yi, wanda ya so wannan tunatarwa ta amfane shi, to za ta amfane shi. Fi suhufin, shi Alƙur'ani yana cikin takaddu mukarrama, ababen girmamawa. Tun kamun Alƙur'ani ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, yana guri kiyayayye. Allah ya ce innahu la qur'anun karim fi kitabin makanun, yana cikin littafi, littafai makanun. Abin da ake nufi a makanun shine abin da idan ka samu kwai na ko zabo misali, ka dafa shi ya dahu kuma bai fashe ba, ka kuma ɓare shi ya ɓare da kyau, wannan farin abin na ciki ka yaye sosai ya zama ainihin farin kwaiduwa, farin kwan ba kwaiduwan ba, ya fito da santsin shi da kyau. To kaga ai bawon kwan ya rufe shi ne ko? To haka Alƙur'ani shine makanun, an sa shi a wani kwasfa rufaffiya. Sannan gurin guri Allah ya ce mana fi lauhin mahfuz, Alƙur'ani yana cikin lauhil mahfuz, allon ƙudura kiyayayye. So da haka Alƙur'ani kiyayayye ne ta ko ina. La ati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Bayan da za a iya bata Alƙur'ani ko a lalata ko a canza, Allah ya kare shi ta ko ina. To da ya zo duniya kuma fa sai Allah ce inna nahanu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka sauke Alƙur'ani kuma mu za mu kare shi. Da yawan musulmi da za su ji irin sharrin da ake kulla ma Alƙur'ani, da mutum zai mamaki. Kuɗi ake warewa, biliyoyin kuɗi, don a ɓata haruffan Alƙur'ani ko a ɓata ma'anonin Alƙur'ani ko wani abu dai iri irin wannan. Amma sai ka ga da an yi alarama ɗaya, Malam Muhammad irin ka, sai ce a nan gurin kaza ne. Sai ga da an yi sai wannan ya ce a nan gurin an yi kaza. In sun yi irin wannan an sako shi cikin al'umma, sai ga nan da nan sai a gane. To ne ce Alƙur'ani da aka buga iri kaza akwai kuskure a guri kaza, shine mafi adana. Wanda kuma ma ya so sai ya ce akwai inda aka canza kalma kaza a guri kaza ko aka cire ta a guri kaza. So da haka duk yanda aka so a bata Alƙur'anin, Allah shi ya saukar da kayan shi kuma shi zai kare kayansa.
Saboda haka Alƙur'ani fi suhufin, yana cikin takardu, mukarrama, masu mutunci, masu alfarma, masu kima, marfu'atin, ababen ɗaukakawa, mudahhara, kuma tsarkakakku. Wannan yana daga cikin sunayen Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Manzo Allah yakan kira ta da suna marfu'a, manzo Allah yakan kira ta da suna mudahhara, wato wadda take a tsarkakewa, ɗahiratun mudahhara, ita mai tsarki ce ko mai tsarkakewa ce. Yawa, wasu kuma su ce mata ɗaharatun, ita ce tsarkin ma kanshi, ita ce Sayyida Fatimatu salamullahi alaiha. Bi aidi safara, shi Alƙur'ani yana hannun safara, wasu mutane waɗanda yake wankakku. Wasu sukan fassara da safara na jakadu, amma ai shi jakada in an tura shi ƙasa sai an wanke shi. Yanzu idan Najeriya za ta tura jakada ƙasar Saudi Arabia, sai an tura da sunan shi a nan majalisa ta yadda, sai a aika ma Saudi Arabia cewa za a turo wani a matsayin jakadan Najeriya a Saudi Arabia. Ita kuma za ta yi nata bincike, ta gane halin shi, ta gane ɗabi'unsa, ta gane mu'amalolinsa, ta gane duk wani abu nashi, sai ta ce ta yadda a turo shi, ko kuma ta ce a bata yadda ba, a canza wani. Tana da za ta bar kuɗin shi ta samu bayanan da take so. To kaga duk wanda aka tura ya zama jakada ya zama wankake kenan. A ƙasar shi an wanke shi, a can ƙasar da zai je an anshe shi a matsayin wanda ita ma ƙasar da ya je ɗin ta wanke shi. So da aka bi aidi, a hannayen safara, jakadu wankakku waɗanda yake ba masu laifi ba. Yawwa, su mala'iku Allah ya ce ai ja'ilal mala'ikatu rusulan uli ajnatin masna wa salasa ruba ko yazidu fil khalqi ma yasha. Allah shi ke aiko manzanni a matsayin mala'iku su zo a matsayin manzanni gurin manzannin mutane, wanda manzannin mutane su isarwa da mutane saƙo daga gurin Allah. Kiramin, su mala'ikun nan masu karamci ne. Barara, sannan ko mala'ikun nan masu biyayya ne ga Allah. Ba wani lokacin da suke saba ma Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ba su saba ma Allah, duk abin da ya umarce su, duk abin da Allah ya umarce su shi suke aikatawa. Qutilal insanu, an dawo wurin mutum. Allah ya ce qutilal insanu ma akfara. Kai dan adam, qutila, Allah an ci dan adam. Wasu su ce an tsine ma dan adam, wasu su ce an ture dan adam daga cikin rahamar Allah. Ba kowane dan adam din ba. Ma akfara, akwai wanda ya kai dan adam butulci kuwa? Ma akfara, me ya kai dan adam kafirce ma ni'imar Allah? Ma akfara, me ya kai dan adam butulci ga juna? Duk wannan fasara za ta ɗauka. Malamai da yawa suna fasarawa akan haka. Shi ɗan adam da kake gani, shi sanya Allah ya ƙara Alƙur'ani ma da mutum kawai. Duk an ba da labarin abubuwa na Alƙur'ani tun daga bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ka zo cikin suratul Baqara, an ba da labarin annabawa, an ba da labarin mutanen da, an ba da labarin wuta, an ba da labarin mala'iku da aljanu duka. Amma da aka zo ƙarshe, minal jannati, sai aka ce wan nasi. Kaga mutum, to sai dai kiyayewan Allah. Sai dai kiyayewan Allah. So da haka mutum akwai butulci a gurin mutane. Shi sanya Allah ya ce innal insana li rabbihi lakanut. Kai in ya maka butulci kaka damu. Ai Allah ya faɗa cewa ɗan adam mai butulci ne ma ga ubangijinsa. Ɗan adam mai butulci ne ga ubangijinsa. Idan an maka butulci akan kai kana kallon kai uba ne, to ɗauko suratu Yusuf ka ga butulcin da 'ya'yan Annabi Yaƙubu suka masa. Inna abana lafi dalalin, sun fa san annabi ne, amma suka ce babanmu na cikin ɓata mabayyani. Duk me janyo wannan? Hassadan Yusufu. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan ya lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Duk akan Yusuf ne fa kawai. Ba a son Yusuf. To rashin son Yusuf din da kuma san da mahaifinsu yake ma Yusuf din da ƙiyayyar da su suke ma Yusuf, sai ta koma suna kallon annabin Allah babansu, kuma su ma fa masu imanin ne, amma suna kallon shi a matsayin maɓataci. To yanzu saboda Allah, in ka kalli an ce ma Annabi Yaqubu, amincin Allah sabbata a gare shi, ɓatacce, to kai wani ya zo ya ce maka ɓatacce, menene na wani fushi? Sai ka ƙyale shi kawai.
Kai dai kawai ku anfusakum wa ahlikum nara, ka kiyaye kanka. Kowa iya allon shi sai ya wanke. Bayan an yi ɗaya, an yi biyu, an yi shekaru da yawa, ya ce inni la ajidu riha Yusufa laula, ina jin ƙanshin Yusuf, sai dai kawai dan ku kunyatar da ni ku ce mun kawai ƙarya nake. Ya ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Baba, har yanzu fa tsohon batan nan naka fa kana nan akan wannan batan naka. Ka fa duba wannan, duk bayan tsawon lokaci ba su ma tuba sun daina kallon shi a matsayin batacce ba. To an ce maka batacce sai ka damu. An ce ma annabin Allah, dan annabin Allah, Annabi Yaqubu, dan Annabi Ishaqa, dan Annabi Ibrahim, an ce mai batacce, kuma baban Annabi Yusuf. To kai menene naka? Sai kai dariya kawai ka ƙyale. Za a zo filin kiyama, Allah zai bambance kowa da komai. So da haka shi dan adam ya saba butulci. In kai kana ganin shugaba ne kai a siyasa, kama wani sanadi ya zama wani abu, in yi maka butulci, to sai ka kalli abin da ya faru na Annabi Yusuf, na Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim. Haƙiƙa Ƙaruna ya kasance daga cikin jama'ar Annabi Musa, sai ya musu tawaye, ya musu zalunci, ya musu butulci. Annabi Musa ya ɗauki wahalhalu da yawa. Allah ya ba Ƙaruna dama, an ba shi wadata, an ba shi kuɗi, an ba shi duk abin da yake so, amma sai ya fara takama, ya fara rena Annabi Musa ɗin ma, yana ganin kai dan yana zuwa ya magana da Allah, dan yana kaza, dan yana kaza. Ya fara takama. Mutane suka ce qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah. Kaga Ƙaruna, ka kiyaye kanka, ka daina wannan tunƙahon, giyan mulki na ɗibar ka. Allah baya son mutane masu takama don sun samu wani izza da Allah ya ba su na dukiya ko na mulki. Imam Ali, amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce giya wanda suke bugarwa guda biyar ne, amma waɗanda mutane wadda mutane suka sani ita ce kaɗai almidam, wannan giya hamru da ake sha a bugu. Ya ce amma akwai wasu bugarwar su ta mafi wannan. Da ita wannan giya da ake sha, in mutum ya sha ko bai taɓa sha ba, duk buguwar da zai dai ba za ta wuce awa 72 ba a jikin shi, ya gama buguwan ya dawo. To su kuma waɗannan suna ɗaukar lokaci. Ya ce akwai giyan mulki. Wani in ya hau kan mulki, magana da zai yi yana kallon kaman shi ya halicci kowa. Dole kawai abin da yake ganin daidai, kai ma dole ka ga wannan abin a daidai, ko da ɓata ne. Duk wanda ka ga ya zama haka, to da wuya ya nasara a mulkin shi. Amma masu mulkin gaskiya wanda Allah ke so ya shiryar da su, sai ga su kuma in wani abu ya faru suna sauraron mutane. Dan Allah ya ce ma annabi wa shawirhum fil amri. So da haka to ka zamanto mai sauraron me aka ce kai shawara. Da aka zo yaƙin Handak, shawaran Salman aka bi gurin haƙa ramukan Handak. To amma in mai mulki ya sha giyan mulki, to ka ƙyale shi kawai. Akwai giyar kuɗi. Muna yara akwai kirarin da ake ma ₦1000 ta lokacin, ba ta yanzu ba. Ana cewa ₦1000 siraɗin yaro. ₦1000 ta shigo hannun yaro kaga bai canza ba da wahala a wancan lokacin kenan. Yanzu kuwa sai dai a ce miliyan 1000, amma ba ₦1000 ba dai. Yawa ta zama kaman wani abun nan, in yara za su makaranta sai ka ba su cinye biskit da ita kawai, shikenan. To idan mutum na da kuɗi, shi ma takan sa mutum ya canza. Sannan akwai na ƙuruciya, musamman saurayi da budurwa. Saurayi za a ga ana abu ya ce wallahi in duk duniyan nan za ta tashi sai an yi kaza, kuma gidansa ma ba zai tashi ba, kuma ba za a yi abun ba. Amma shi a lokacin ganin yake fa kamar shi ne mai gidan, yana mantawa ma da uban shi ne fake da gidan. In ya tashi abu ya ce ai wallahi ko sama da ƙasa za su faɗo, duk ba za su faɗo ba, kuma abun ba zai yiwu ba. Amma shi a lokacin yana ganin shi kenan. Haka idan mace tana ƙosawanta na budurwa, mutum mai mutunci zai zo ya neme ta, ba za ta amince ba. Mutum mai kamala zai bi ta hannun iyayenta, ta ce ai ta riga ta yi magana da wani. Ita a lokacin mai zanzaro take so, ɗan gayu kawai. Sai daga baya ce ta tunanin, a yanzu a ce wani ashe ya neme ni ban kaza ba, an lokaci kuma ya riga ya wuce, fatal awan. So da haka akwai giya wadda take ba wannan da aka sani ba. To giyan mulki in mutum ya sha tana da haɗari, haka giyar dukiya. To shi Ƙaruna ta dukiya ya sha.
Saboda haka yana ganin Annabi Musa ma bai abin nan ba. Shikenan suka ce ka dai ba a hankali. Ya ce kuna kallon wai Annabi Musa ya mun sanadi na samu kuɗin nan ko? Qala inna ma utitu ala ilimin indi. Ilimi gare ni fa, ni fa na ba hanya na samu kuɗi na fa, ku ɗauka wai magana Annabi Musa ya mun addu'a ya yi sanadi, ba shi ba ne. Wannan ilimi na ne, dabara ta ce, hikima ta ce, ƙoƙari na ne, connection ɗina ne, kuma wallahi da ƙarya ne. Ko menene, tunda Allah ya ce ma Zulƙarnain fa'at ba a sababa. Zulƙarnain ɗin, inna makanna lahu fil ardi, mun bashi komai na bayan ƙasa. Sai Allah ya ce wa atina min kulli shay'in. Kaga Allah ya bashi wani hanya na samun abin sanadi. Duk yanda ka kai, wallahi sai da sanadi. Amma wasu ya ga da sanadin ya zo sai a fara butulci, da sanadin ya samu sai a yi butulci. To ɗan adam shi ne ke da wannan. So da ƙaru ne ce ai an bashi ne akan ilimin da yake da shi, connection ɗin shi ne, hikimar shi ne. Ƙarshe me ya faru? Fasafna bihi wa bidarihil, sai Allah ya shafe shi, ya shafa gidan shi, ya shafa dukiyar shi, ya nutsar da su cikin ƙasa. To duk wanda ya butulci, wallahi abin da yake samu kenan. Ba a butulci a sha, wallahi ba a butulci a sha. Da yawan mutane suna ɗaukan wai butulci idan mutum ya ma iyayensa mai baki ko mata ta wa miji ya mata baki, ba sai wannan ba. Wallahi ko da a wurin aiki ne, mai gidanka ya koya maka aiki, ka iya aiki, ka mai butulci, wallahi sai Allah ya dealing da kai. Wallahi sai Allah ya yi dealing da kai. A wannan addu'an da muke karantawa a daren Juma'a, du'a Kumail bin Ziyad, ai wasu malamai suna cewa du'a'u shabul ma'khuzu bi zambihi, addu'ar wani saurayi wanda Allah ya kama shi da laifin shi. Wani mutum yake tare da shi, ya koya mai yanda ake yin kililin dabino, a yi auren dabino, a yi kaza. Da ya iya sai ya watsi da shi. Mutumin ya shiga cikin halin neman taimako, ki taimakon shi. Sai Allah ya kama shi, gashi ya iya zai yi ma wasu a samu nasara, amma shi in yi ma kanshi ba zai samu nasara ba. Duk abin da ya taba zai lalace. In ya gama tara kuɗi yau ya siya doki, da safe kan yamma ya mutu. In ya siya sa, kamun yamma ta mutu. In ya siya riga, da safe sai ya tashi a gigice ya gata. Komai a rikice. Shi ne zo samu Amirul Muminina, ya ce, "Amirul Muminina," ya ce, "ni fa al'amura na da sun dagule. Allah ya faɗi siffofin kiyama, to ni fa kiyama ta tun a nan duniya ta tsaya. Duk wahalar da ake faɗa na kiyama, ni tun a nan duniya nake sha." Menene ya karanta mishi? Sai ya ce, "To zan gaya maka addu'ar da za ka yi, amma ka je ka gyara tsakaninka da wannan bawan Allah wanda ya koya maka aikin dabino." Sai da ya addu'an, ya addu'an, ya addu'an, ya je daidaita tsakani, sai Allah ya gyara mishi. Saboda haka duk wanda ya maka alheri, kaka mai butulci. Wallahi in dai mutum ya butulci ba zai samu nasara ba. Kuma da yake mu ‘yan adam muna da mantuwa ne, musamman waɗanda suke ɓangaren mulki ko ɓangaren kuɗi ko wani abu irin wannan. Amma inda za ka ɗauka a jihar Kano akwai gwamnan da aka yi zamanin siyasan Shagari. Wani daga cikin 'yan siyasa na ƙasan nan, Malam Aminu Kano, ya tsaya mushi, ya dage, aka ba shi takara, aka ba shi tiket, aka komai, ya zama gwamna. Suka bata da Malam Aminu Kano. Gab da rasuwar Malam Aminu Kano yake gaya ma wasu, ya ce musu, "Aiwa ne in kun ga ya samu ɗaukaka sai dai ta jarabawa, saboda abin da ya mun bai kyauta ba." Haka ko aka yi. Kamun a yi zaɓen Shagari na biyu 83, shi wannan ɗin aka yi impeaching ɗin shi. Sannan shi Malam Aminu Kano ya rasu. Ana nan aka zo aka kama shi, aka ɗaure shi, aka yi kaza, aka yi abubuwa daban-daban. Ana nan kawai sai mulkin gwamnatin Abacha ya zo. Sai aka ɗauka sauƙi ya samu, Abacha ya bashi minista. To ƙarshe sai da suka ɓata da Abacha ya ƙara ɗaure shi. Yanda Malam Aminu Kano ya faɗa, ya ce wane in kun ga ya samu ɗaukaka sai dai ta jarabawa, to haka abin yake tabbata. To wallahi kada mutum ya zama mai butulci. In dai mutum ya butulci ga wanda ya mai alheri, ko ya maka Allah ya isa, ko bai maka Allah ya isa ba, ko ya maka baki, ko bai maka baki ba, wallahi sai ka ga sakamako. Dan Allah wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah baya zaluntar bayinsa. Saboda haka kowane lokaci mutum ya zama mai adalci, mai kamanta adalci.
Saboda haka Allah yake cewa Allah ya la'anci mutum saboda kafircewarsa. Shi yasa ya kaji wani guri Allah ya ce ai la in shakartum la azidannakum. In kun gode min a ni'imar da na muku, zan ƙara muku. Amma wa in kafartum fa, in kuka butulce fa, fa inna azabi, in kun butulce, azaba ta mai tsanani tana jiran ku. To kar ka zama mai butulci, ka zama mai godiya ga Allah, kuma kar ka zama mai ɓoye alheri. Imam Ali yana cewa daga cikin abubuwan da Allah ke saurin kama mutum da azaba a duniya shine ɓoye alheri. Mutum ya maka alheri, wai sai ga wani shi yana ganin ya za a yi faɗi wane ne ya mai kaza, ko kuma wane ya kyautata mai faɗa. Shi ma ɓoye alheri, Imam Ali ya ce yana gadar da talauci. Allah ya kare mu. Allah ya ce min ayyi shay'in halaka. Wai shi ɗan adam ya kalli kanshi mana, daga me aka halicci ɗan adam? Shi ɗan adam ya kalli kanshi, daga me aka halicce shi da yake takama, yake izza, yake nuna ya isa? Shata a wata waƙa yana magana akan halin ɗan adam, ya ce a ɗan audu mutum mugun ice, shi za ka dasa sai ya yi girma kuma ya yi inuwa ta lip lip lip, ka zo shan inuwa ya yi tawaye. Mutum kenan. Ka gina shi, ka shirya shi, ka mai duk abin da za ka yi, sai an samu ni'ima sai ce ma wai wane ne wanzu zai ce wa ya taimake ni. Ka ji fa, ya fi san ka taimake shi, amma zai butulci. Musamman 'yan siyasa. Akwai wani ɗan siyasa da aka yi a jihar Kwara, baban su Saraki. Mutane suka yi ta jin haushin shi lokacin da ya tsaye da ɗan shi takarar gwamna. Amma yanzu na san a shekara 3 ko 5 zuwa yanzu mutane za su gane ashe shi Saraki, wancan Olusola Saraki, baban Saraki na yanzu, ashe hikima da ya tsaye da ɗan shi. Ya tsaye da mutane an yi butulci, ya tsaye da mutane an yi butulci, sai ƙyale, sai kamo ɗan shi, bai fi mai ba. Shikenan aka gama surutun, aka gama zagin, dan ba a saba ganin haka ba, amma shi ya neman ma kanshi mafita ne. Duk inda ɗan shi ya zo yanzu, Sarakin ma ake ce mai, ba ma kowa ya san sunan ɗan nashi Bukola ba. To ɗanka ba zai taɓa duk yanda ya kai ko saɓani ko wani abu, kana nan a uban shi kuma yana nan yana kishinka. Amma in na wani ne fa, to sai da yadda Allah yi, Allah ya sauƙaƙe. Min nutfatin, Allah ya ce mun halicci mutum ne daga ɗigon maniyi. Halakahu, daga nan Allah ya halicce shi, fa qaddarahu, ya kaddara ka, ya hukunta ka, ya juya ka, ya mai da ka yanda kake. Summa sabila, bayan ya sa ka a cikin mahaifar uwa, sannan hanyar shiga ɗin ya sauƙaƙe ta, hanyar fitowa ma ya sauƙaƙe. Ya sarahu, Allah ya sauƙaƙe. In ba sauƙaƙewan Allah ba, ta ina za a ce mace ta gabanta za ta haihu kuma ta haihu lafiya lau? Ka ji bayan gida in yana kana basir ya kake ji, balle a ce ɗa ya fito da ran shi kuma tana. Ka san wannan summa sabila ya sarahu, Allah ne ya sara wannan. Summa amatahu, sannan Allah ya ce zai kashe mutum, fa a kabarahu, kuma ya maka kabari. In ƙona ka aka yi, kabarinka kenan. In a ruwa ne ma, kabarinka kenan. In ƙasa aka tsaga, kabarinka kenan. Duk inda dai ƙarshen jikinka ya tsaya, to nan ne kabarinka. Summa amatahu, Allah zai kashe mutum, fa a kabarahu, sannan ya mushi kabari ya sanya shi a ciki. Summa iza sha'a, sannan Allah ya so, an sharahu, sai tada mutum. To wannan duk fa Allah na magana akan ɗan adam. Kuma wannan Alƙur'ani ne. Akwai abubuwa da yawa in ba Allah ba ne ya faɗa, wallahi da yawa mutane sai su ƙaryata. Alƙur'ani yanzu da yawa akwai kisoshin da waɗanda karatunsu bai je nan ba, inda ba za ka ci Alƙur'ani ba ne ka ba da ƙisar kawai, wani zai ce ƙarya ne. Ka ɗauki ƙisar Uzairu. In yanzu da za ka zo ka samu wani ka ce ka ji labari, muƙaddara ma ka ɗauko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, tunda shi dama aka fi suka ko zagi ko? Ka san ai duk abu mai kyau shi ake zagi. A to ka taɓa jin ya zagi wani ɗan caca ko wani katakoran wani kartagi ko wani shaidani ko wani abu? Ruwansa da su. Amma Shehu Tijjani shine ai za a zaga saboda waliyin Allah ne, bawan Allah ne, mutumin Allah ne. Shehu Ibrahim mai yaban Annabi ne, bawan Allah ne, mutumin Allah ne. To su za a zaga dan a ba masoyansa haushi. So da haka in ka ji ana zagin Shehu Tijjani, ai daraja ce, martaba ce tasu, ba za a same ta ba sai da wannan zagin. To yanzu da za ka zo ka samu wani ka ce ai Shehu Tijjani ya ba da labari a shekarun baya an yi wani mutum yana tafiya a cikin daji, bai abin ya ba shi mamaki. Gaga na yuhyi hazihi Allahu ba da muta ko ya Allah zai tada waɗannan bayan sun mutu.
Ga gari har gari, amma gashi kowa ya mutu, komai ya zama kufai. Ta ina Allah zai raya waɗannan? Faɗin wannan da ya yi shikenan, sai Allah maɗaukakin sarki fa amata hullahu mai ata amin summa ba'asahu. Sai Allah ya kashe Uzairu shekara 100. Fa amatahu, Allah ya ce shekara 100 yana bacci, sai ya tashe shi. To yanzu wannan inda banda Allah ne ya faɗa, Shehu Tijjani in shi ya faɗa, ya kaga magana ta za a ce ai ba zai yi ba. To amma Allah ne ya faɗa. Haka kisar Ashabul Kahfi, da ba Allah bane ya faɗa, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidahum huda wa rabbana ala qulubihim, har zuwa da inda Allah ke cewa fadarabna ala azanihim fil kafi sinina adada. Muka bugi kunnuwansu, ma'ana muka rufe kunnuwansu, ba ma sa jin munsharin junansu, suka yi bacci. Walabisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wa zadu tis'a. Suka yi baccin shekara 300 hijira kamariya, 309 shamsiya. Shekara 309 suna bacci, sannan Allah ya tada su. Yanzu ka kaddara wannan a Jawahirul Ma'ani aka gani, dan Allah malam Tanimu, da wanda zai yarda? Ai sai dai wanda dama ya sallama ma Shehu Tijjanin, ka san abin da zai faɗa ba zai faɗi ƙarya ba, sai ka sa imani ka ce ka yarda. To kaga da Alƙur'ani suka zo. Saboda haka shi Allah a ikonsa ba yanda bai iya ba, subhanahu wataala. Allah ya ce kalla, to dan adam zai mutu, lamma ya qadima amarahu, bai gama aikata abin da aka umarce shi ba. Zai rasu bai gama aikata abin da aka umarce shi ba. Sai mutum ya je kiyama kuma yayi ta waige waige, abin da aka umarce shi a duniya bai gama aikatawa ba. Allah ya ce falan zurul insanu ko ila dami falan zurul insan, dan adam a duniya ka fara kallon abincinka. Can ana maganar lahira ne. Lamma ya qadima amarahu, mutum zai je tashin alkiyama ta tashi, a tashi a filin kiyama, bai za mu kiyaman yin zurun, kana tsaye sai zara ido, kai baka gama ibadan ba, kai baka yi kaza ba, ga lodi na zunuba ka zo da shi. To Allah ya ce a duniya ga wani ilimi da ba a samun shi a ko ina sai Alqur'ani. Fal yanzurul insanu, dan adam yayi duba, ila da'amihi, zuwa ga abincinsa. Ibn al-Qayyim al-Jauzi, wanda yayi Dibbun Nabawi, ya ce yana da kyau dan adam yayi la'akari da abincin da Alqur'ani ya faɗa shine abinci mai amfani, ya guji abincin da Alqur'ani bai faɗa ba shine abinci mara amfani. Manzon Allah ya koya mana yadda ake cin abinci. Na ɗaya dai mutum ya sha ruwa da yawa. Waje Allah minal ma'a kulli shay'in hayyin, ko muka sanya ruwa, abin duk da ke rayuwa yana buƙatar ruwa. Ana son ka sha ruwa da yawa domin lafiyar jikinka da wanke koda da kaza kaza. Ɗaya kenan ko? To sai Annabi kuma ya ce mana kada mutum ya ci abinci, man akala fawqa shibi faqad akala haram. Wanda ya ƙoshi ya ƙara cin wani abu bayan ya ƙoshi, ya ci haram. Ba wai haramun ake nufi na haramun ba, a ka ci abin da ba zai amfane ka ba, sai dai cutar da kai. Yanzu da yawa likitoci suna faɗa ba abin da aka fi controlling ɗin glucose da cholesterol da waye na jikin mutum kaman mutum ya azumi. Yana daidaita sugar level ɗin jikin mutum da kaza da kaza da kaza. Kaga wannan da an koma dai maganar manzon Allah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na Fadima ta ce kana la ya'kulu illa idza kana ja'ian. Manzon Allah baya cin abinci sai ya ji yunwa. In ka ji yunwa to ka ci abinci, in ka ƙoshi ka bar shi. Kada mutum ya ringa ƙoshi kuma ya ɗora a kai. In ka ƙoshi ka haƙura. Wannan kaga duk Allah na koya mana abincin da za a ci mai ma'ana. Da Allah ya tashi magana Alƙur'ani, har maganar rago an yi ko, wa fadaina bi zibhin azim. Amma Allah bai ce maka ana cin naman rago aljanna ba, bai ce maka ba a ci ba, amma bai ce maka ana ci ba, domin yana so tun a duniya ka koyi cin abin da zai amfane ka. Aljanna sai ya ce maka wala hami tsairin mimma yashtahu. Aljanna akwai naman tsuntsaye daga abin da ake sha'awa. So da haka za ga nama na kaji ko na zabi da sauransu, ko da sauran nama suna da illa, to su waɗannan illan su bai kai wancan ba, musamman in ka ci ci na ma'ana ba ci na rashin ma'ana ba. Saboda haka kowane lokaci mutum ya lura da wannan da kuma combination na abin da za a ci. Manzon Allah ya hana ka haɗa wannan da wannan da wannan da wannan. Sannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ka ci abinci kana ci ka kwanta. Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya ci abincin dare baya kwanciya sai gwargwadon yadda mutum zai karanta Suratul Baqara, Suratul Ali Imrana da Nisa'i.
Kaga akalla mutum ana so kai awa 2 ko sama da haka kamun ka kwanta. Saboda haka falyanzuril insana, Allah ya ce dan adam ya duba, ila da'ami, zuwa ga abincin shi. Anna, haƙiƙa mu, inji Allah, sababnal ma'a sabban, mu ne muka zubar da ruwa zubarwa, ko mu ne muka gangarar da ruwa gangararwa, ko mu ne muka yayyafa ruwa yayyafarwa. Duk Allah ne ya wannan. A damana da ana samun wannan, a sami yayyafi, a samu tsugewar ruwa, a samu kuma kwararar ruwa. Saboda haka Allah ne ya sauko da ruwa daga sama. Summa shaqaqnal arda shaqqan, mu ne muka tsaga ƙasa tsagawa. In ka shuka hatsi, Allah ne ke tsagawa ta fito ko? Fa ambatana fiha habba, mu ne muke fitar da ƙwaya daga cikin ƙasa, habban ƙwaya. Wa inaban, mu ne muke fitar da inibi a bayan ƙasa. Wa qadban, da duk wani abu mai harawa harawa. Yawanci sukan ce harawan gadagi, amma dai duk wani abu wanda yake yaɗo a sama ana kiran shi da suna qadab. Wasu kuma suka ce a qadban din ana kiran marake, duk wani abu da ke sanda sanda ana iya kiran shi da suna wannan, asabu sukar ko wani abu makamancin haka. Saboda haka Allah ne ya fitar da inibi, shine ya fitar da duk wani abu mai yaɗo da abu mai sanda. Wa zaitunan, Allah shi ya fitar da itacen zaitun. Wa nahalan, Allah shi ya fitar da itatuwan dabino. Wa hada'ika, Allah shi ya fitar da lambuna da gonaki waɗanda ake shuka akan danshi. Gulban, wanda kuma an cika su da itatuwa da yawa. Allah ya cika wurare da yawa da itatuwa. An ka zo lambu irin wanda yake na zaitun ko na nahalan, za ga ai suna da itatuwa da yawa. Wa fakihatan, Allah maɗaukakin sarki shine ya hore 'ya'yan itatuwa. Wa abban, kuma Allah shine ya hore wurin kiwon dabbobi. Abban ana nufin wurin kiwon dabbobi ne, duk wani labi da dabbobi ke zuwa su kiwo sunansa abban. Shine da turanci tura ke kiran shi ko su ce mai resort ko kuma su ce mai cattle a ranch kai. Yawa, cattle ranch shine kaman wurin cin abincin shanu ko kiwon shanu ko wani abu makamancin haka. Mata'an lakum, duk waɗannan Allah ya yi ne domin jin daɗin ku ba ku mutane. Amma ba ku kaɗai ba, wali an'amikum, har da dabbobin ku na ni'ima. Za su zo su ci ganyen, su yi kiwo, su sha ruwan, su yi abin da suke so. To kaga wannan abin da Allah ya lissafo, duk waɗannan abubuwa ne masu amfani a jikin ɗan adam. Idan ka zo kan maganar ruwa, mai amfani ne. In ka zo kan maganar ƙwayoyi na hatsi irin su dawa, gero, wane ne, masu amfani ne. In ka zo kan inibi, mai amfani ne. In ka zo kan sandan rake, ruwan rake da sandan da duk abubuwa masu amfani ne. In ka zo zaitun, yana hana ciwon zuciya, yana kaza, yana da kaza, yana da amfani. Nahalan, dabino, yana da amfani. Hada'ik, gonaku, lambu da zaka zauna ka shakata, yana da amfani. Gulban, wurin kiwon dabbobi, yana da amfani. Wurin da itatuwa kai na cikin gonaki yana da amfani. Fakihatun, 'ya'yan itatuwa duka suna da amfani. Wa abban, da wurin kiwon dabbobi. Mata'an lakum wa li'an'amikum, waɗannan Allah ya yi ne domin jin daɗinku kuma domin jin daɗin dabbobinku. Wannan Allah ya yi a cikin hikimarsa domin ya amfane mu, ya amfani dabbobinmu, wanda inda Allah ya so da ba zai yi ba, amma sai Allah ya yi domin ya amfane mu. Allah ya ce to duk wannan jin daɗin na duniya, fa iza ja'ati saha, lokacin da kururuwa ko kuma mai kururuwa ta zo, filin kiyama ya buɗe, aka share shi tas, a lokacin aka yi busa, kowa ya zo, mai kururuwa ta zo, tashi alƙiyama kenan. Yauma shine yinin da ya firul mar'u, mutum zai guje ma, min ahihi, daga ɗan uwansa. Kana kallon ɗan uwanka kana gudun shi. Wa ummihi, mutum zai guje ma uwarsa, wa abihi, da mahaifiyarsa. Wa sahibatihi, mutum zai guje ma abokiyar zamansa, matarsa kenan. Wa bani, mutum zai guje ma 'ya'yansa. To a wannan ranan, likulli mri'in minhum yawma izin sha'ani yughni, a wannan ranar kowane ɗan adam tashi ta ishe shi. Kowane ɗan adam a wannan ranar tashi ta ishe shi. Akwai wani babanmu da aka yi a nan Zaria, Allah ya mushi rahama, Ambassador Nuhu Muhammad. Wata ran yana ba mu labarin cewa ya ɗan ɗauki lokaci an naɗa shi jakada a Sudan, sai ba su haɗu da shi Ibrahim ba. Ran nan shi Ibrahim zai tafi Saudiya, sai ya tsaya a Sudan. To sai aka tari shi Ibrahim a airport har da shi. To sai ya ji kunya, da yana zuwa gurin shi Ibrahim akai akai, ya ɗan kwana biyu bai je ba. Yana ɗan kunya, ya ce, "Akar makalla, ai haƙuri, wallahi nesa da kuma ayyuka." Sai shi Ibrahim ya ce, "A kaka damu." Ya ce, "Ai yanzu duniya ta zama kamar filin kiyama. Likulli imri'in minhum yawma izin sha'ani yughni. Yanzu tun a duniya kowa tashi ta ishe shi. Saboda haka kakka damu, ka ci gaba da al'amuran ka, sanda aka samu dama a leko mu gaisa." To a fa wancan lokaci, shekara kusan 60 baya, an ce kowa tashi ta ishe shi.
To a lokacin Tinubun nan ko ma Tanimiya kenan, kaga isawar ta ma wuce ba ma a maganan isuwa kenan. Saboda haka kowa tashi ta ishe shi, sai mutum ya abin da zai iya kawai. Wujuhun, wasu fuskoki, yawma izin, a ran tashin alkiyama, musfira, suna cikin haske, suna cikin walwali wasu fuskoki. Dahikatun, suna cikin dariya da murmushi. Mustabshira, suna cikin albishir, an musu albishir na rahama, Allah ya sa muna cikin su. Wa wujuhun, akwai wasu fuskoki kuma, yawma izin, a ranar tashar kiyama, alaiha gabara, ba abin da za ka gani a fuskar face ƙura da rudani da shiga cikin halin ha'ula'i. Allah ya sa ba mu cikin su. Tarhaquha qatara, waɗannan fuskoki ƙasƙanci da wulaƙanci ya riske su. Allah ya sa ba mu cikin su. Ula'ika, waɗanda za su shiga cikin wannan hali, humul kafaratul fajara, su ne waɗanda suka kafirce ma Allah, suka kafirce ma ni'imar Allah, kuma suka yi ma Allah fajirci a bayan ƙasa. To waɗannan su ne irin waɗancan. To mun ƙara wannan sura ko muna da lokaci ko? Sai mu shiga sabuwar sura, ita ce Suratul Takawir. Wannan sura ita ce ta 81 a jerin Alƙur'ani. Ita ma an saukar da ita a Maka, kuma tana da aya 29. Tana daga cikin surorin da manzon Allah yana yawan karanta su. Har wataran ya ce ma Bilal, Bilal yana daga cikin sahabban manzon Allah waɗanda suka yi imani tun a farkon musulunci. To sai zamana Larabawa suna ɗan nuna mai ƙiyayyen fata, wariyar launin fata, so da baƙi ne. To kowane lokaci sai ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, ina son ka bani addu'an da zan zamanto azizan fi qaumi, ya zamanto ni mai martaba a cikin mutane na. Sai manzon Allah ya ce mai, ka ringa karanta Suratul Takwir. Idan kana karanta Suratul Takwir, duk abin da zai kunyata ka Allah zai kare maka. Eh, duk abin da zai kunyata ka Allah zai kare maka. Sai kaga koda wani ya faɗa ma Bilal ɗin magana mara daɗi, wani wanda ya fi shi sai kare shi. Akwai wani daga cikin sahabbai farkon musulunta, bai san duka dokokin da Allah ya faɗa ba. Wala tanabazu bil alqabi ko bisa lismul fusuqa ba'da al imani. Sai ga Bilal, sai yake ce mishi, ya kai baki. Ka san har yanzu suna da wannan. In mutum ya ganka, Malam Madu, wai sai ya ce maka Asmara, capital ɗin Eritrea kenan. Wai helkwatar baƙaƙe kenan. Wai in ya ganka kai kaɗai sai ce kai helkwatar baƙaƙe ne ma gaba ɗaya. Wai Asmara, kai ne ma Asmara ɗin. Eh, saboda su suna kallon baki a wani wanda kaman bai da wata daraja. Akwai wannan white supremacy ɗin da suke ganin wai fari yafi. Ko duk faɗa ne. Akwai kisoshi da suka nuna wasu daga cikin bayin Allah da aka sani da na ƙware da wanda ba na ƙware ba masu baƙar fata. Saboda haka sai wata ran wani ya ga Bilal ɗin, sai ya ce mushi, ya kai ɗan baƙan mace. Sai wani daga cikin na kusa da manzan Allah sallallahu zai yi magana, sai manzan Allah sai ya kalli wancan ya ce, habawa ne, innaka mru'un fika jahiliya, kai dai mutum ne wanda har yanzu jahiliya na cikin jikinka. To yanzu shi Bilal wannan magana bata zama to mai ɗaukaka ba. Ka an zage ka, annabi ya kare ka. Ai ko dukan tsiya aka maka annabi ya kare ka, ai kai ka more ko? Yawwa. Saboda haka shi Bilal yana karanta wannan sura kusan kowane lokaci, kamar yadda aka ce sau 71. Ita ce ta 81 ke wannan ko? Yawa, to yana karanta ta yawan lamba ta Alqur'ani. Amma dai mutum na karanta wannan sura ta Iza Shamsu Kuwirat, insha Allahu duk wanda zai so ya kunyata ka ko ya zo da wani abu da zai kunyata ka, Allah zai kunyata shi in Allah ya yarda. Tana fara da kai bismillahir rahmanir rahim. Iza shamsu kuwirat, Allah ya ce lokacin da rana kuwirat aka dishe haskenta, tashin alkiyama kenan. Ranar da duk hasken ranar nan za a dishe haskenta. Kaga kaman jiya da yau, sai a asuba a kai ƙarfe wurin 9 ma baka ga rana ta fito ba saboda yanayin gari. Kaga dai ka san za ta fito, amma ka san abin da zai tara hasken rana ba ƙaramin al'amari ba ne. To Allah ya ce kaga lokacin da rana aka dasa shi haskenta. Wa izan nujumu, lokacin da taurari in kadarat aka rikito da su. Ka san rikitowa kuma lamudu? Kaman akwai abubuwa da yawa a sama, muƙaddara kwalaye, an je ciro wani da sauran sai su faɗo, to rikitowa kenan, ba an sauke su a natsa ba. To haka taurari za a rikito da su gaba ɗaya. Wa izal jibalu, a wannan lokacin duwatsu su yira za a nike su su yi liƙwi-liƙwi, yanda ka san gari da ake tankaɗe da shi a tuwo, to haka za a mai da duwatsu. Wa izal isharu, a lokacin da raƙuma masu ciki uddilat za a sake su ba masu kiwo. Shi ba Larabe ya san darajar raƙumi. Yawwa, saboda haka shi sanya Allah ya kawo misali.
Al'ishar shine raƙuma wadda ita ce raƙuma wadda take da ciki gab da haihuwa. To a lokacin ba a wasa da ita, duk inda take akwai mai kiwonta. Saboda ta fara naƙuda, ɗan ya fara fitowa, za a ringa zaro ɗan ne. Saboda haka ana tare da ita 24/7. To a wannan ranar waɗannan raƙuman masu cikkuna gab da haihuwa, wata 10 ko sama da haka, a wannan lokacin za a ƙyale su ba masu kiwo. Ka san abu ya kai abin da ya kai ko? Yanzu kai ka san duk abin da aka ce maka Bafulatani ya gudu ya bar shanun shi, ka san ba ƙaramin aiki ba ne ko? Kamar fa su Malam Tanimu ne a ce maka Bakano ya gudu ya bar gurasa. Malam da ai ka san akwai aiki. Malam Bayero, Bakano ya gudu ya bar gurasa, Malam Hamidu, ya kake gani? Ka san ai wahala ta yi ko? Yawwa, to shine wannan, za a gudu a bar shanaye, ba bar raƙuma, ba masu kiwon su. Wa izal wuhushu, a lokacin da dabbobin daji, hushirat, za a halarto su guri ɗaya, ga kura, ga barewa, ga zaki, ga gada, amma ba wanda zai ci kowa, kowa na ta kanshi. A dabbobi ba kenan, balle mutane. Wa izal biharu, a lokacin da koguna, sujjirat, za a kafe su, kogi ya kafe ya zama kaman bayan tukunya kamkam. Ba wai ka san kogi ya kafe akwai yashi, to sujjirat, ƙarfi zai yi ya kame kaman bayan tukunya. Wa izan nufusu, a lokacin da duk rayuka, zuwujat, aka haɗa aurensu da jikunansu. Duk inda jiki yake zai taso ya zo haɗu da rai, an haɗa aure kenan, rai ya haɗu da jiki, an gane, ruhi da jiki a wannan lokacin da za su haɗu. Wa izal mau'udatu, a filin kiyama ne za ka ga wadda aka binne ta da ranta a duniya, su'ilat, za ta yi tambaya, bi ayyi zambin qutilat, ta ce Allah na kawo ƙara, ni mene aka binne ni da raina a duniya? Ka san Larabawa a jahiliya suna da al'adar da idan mutum aka haifan mushi mace, to shi an haifan mushi bala'i yake gani. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajahu muswaddun wa huwa kazim. Idan aka yi mutum bishara an samu karuwa, da kaga wata ta zo unguwar zoma an samu karuwa, amma da lami aka samu a mace, sai ya ɓata rai. Shikenan, zalla wajahu muswaddun wa huwa kazim, sai fuskar shi te baki, ya fara kunci, ya fara tauna haɗe fashin shi ma, dan shi yana ganin ya za a haifar mishi mace. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, sai ya ringa rara gefe yana kunyan mutane ma, sai ka ce shi halice ta. Wai saboda munin an mai bishara an haifa mace a gidan shi, sai ya fara tunanin ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Wai yan nan da aka haifa ya riƙe ta a wulaƙance ba ta da daraja, ko ya binne ta ma duk a huta. Haka Larabawa suke. Sai da Musulunci ya zo ya gyara su, ya mai da mace na da daraja a gurinsu. Amma da su ba su ɗaukar mace da daraja, an haifi mace sai a binne ta da rai. To kuma wanda yake yana da 'yan uwa mata, musamman mutum ya sa'a ya samu 'yan uwa masu tausayi mata, to zai gane fa'idar haihuwar mata a gida. Yawanci mata suna sa zumunci ya ɗore. Ko da Allah zai amfani da wani abu ne na ra'ayinsu ko na sha'awa ko na biki ko na kaza, Allah zai amfani da wannan zumuncin ya dawo. Amma ta namiji ne in ya buga ya Lagos, ina ruwan shi? Ai shikenan, ya sallami kowa shi. Wani ko yana nan a gari, daga sanda ya aure to ya fi gama da duka 'yan uwan shi, ya koma ɓangaren matar shi kawai da abin da ya shafi matar shi. Amma sai ga su mata suna da wannan riƙe zumuncin gwargwadon iko. Yawa, da yawa in mutum yana da, akwai abubuwa da yawa da sai yanzu, Malam, da nake ƙara gode ma Allah akai. Akwai yayyina mata guda biyu, duk ka san su, ka san Yaya Bilki, ka san Yaya Hawa. To akwai abubuwan da ko ɓata min rai aka yi, na ɗauki wani mataki mara daɗi, to su sun san hanyar da za su bi su karkato ni na dawo in yi abin da ya kamata a yi. Ko mun fushi na, in ina faɗan ma sai su taya ni faɗan a lokacin. Sai duk an gama sannan kuma za su ce to ai da an yi kaza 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 kaza, sai kuma ga eh to bari a bi nasu ɗin. Kuma su kawo maka implication ɗin abin da za ka gane eh gwamma dai ka bi nasu. To shi namiji yana buƙatar wadda za ta taushe shi, ta sanya ma zuciyar shi natsuwa. Amma mutum ya rasa 'yan uwa mata, to gaskiya mutum yana da matsala babba. Shi ya sanya ko a ina ne zaka ga in aka ce akwai manya mata, to zaka ga ƙanana maza suna samun daidaito da yawa. Sai dai an haɗu da shaiɗanin namiji kuma Allah ya sauke, shikenan. Saboda haka a wannan lokacin ne zaka ga wadda aka binne da rai tana tambayan cewa bi ayyi zambin qutilat, ita wani rai ta yi aka binne ta da rai? Allah ya ce wa izas suhufu, A lokacin ne takaddu nushirat, za a watsa su, lokacin da aka ba kowa takaddarsa. Ko amma man utiya kitabahu bi yaminihi da bi shimalihi, kowa an ba shi takardar shi, ko da hannun dama ko da hannun hagu. Allah ya sa muna cikin hannun dama. Wa iza sama'u, a wannan lokacin ne lokacin da as-sama'u, sama, kushidat, za a fede ta. Yadda ka san ana fede rago, haka za a fede sama. Wa izal jahimu, a lokacin da wutar jahannama su'irat, an gama rura ta, ta ruru, ta ruru, jiran take kawai a jefa mata abinci. Wa izal jannatu, a wannan lokacin aljanna uzlifat, za a matso da ita kusa kusa ga mumine. Allah ya sa muna cikin su. Alimat nafsun ma ahdarat, a wannan lokaci kowace rai ta san abin da ta aikata, ba sai an tsaya wani bayani ba. Yawa, kowa ya san abin da ya aikata a wannan lokacin. Allah ya ce fala uqsimu bil khunnas. To anan akwai kalmar al khunnas. Da yawan malamai, to bari mu ɗanyi ko da minti 7 ko kamun mu tashi. Da yawan malamai suna cewa fala uqsimu, kamar yadda na sha faɗa. Ma Nasiru Kabara anan ya ce fala uqsimu, Allah ya ce ina rantsuwa bil khunnasi, da taurari masu ƙara haske kuma sai su rage. Al khunnas shine ai qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi, ko ba ita ba, min sharri waswasil khannasi. Yawa, alhannas shine wanda yake ƙara abu ya rage. To anan Allah ya ce fala uqsimu bil khunnas, Allah ya ce yana rantsuwa da wannan taurarin masu ƙara haske suna ragewa. To idan ka ce a taurari masu ƙara haske suna ragewa, yawanci a hisabi da ramli sai a kira su mumtajizai, wanda ma'ana suna da sa'idi, suna da nahisi. Misali, bari mu koma ita qul a'udhu ɗin dai. Misali kace bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbin nasi. Annabi aka ce ya ce ina neman tsari ubangijin mutane ya kare ni, ko ina neman tsarin ubangijin mutane ya kare ni. Malikin nasi shine abun bautawar mutane, ilahin nas kuma shine ubangijin mutane. Rabbi ubangiji a san ilaha nan shi ma dai kusan kalma ɗaya ne kawai, da rabbu ɗin da ilaha kusan da abu ɗaya ne, ma'ana abun bautawa mutane. Min sharril waswasil khannasi, daga sharrin wanda ke sanya waswasi a cikin zukatan mutane ya ƙara ya rage. An gane wasan? Wanda ke sanya waswasi ya ƙara maka wani lokacin ya rage, wani lokacin sai kaga ka natsu, wani lokacin kawai kuma sai shaidan ya dagula maka al'amuran gaba ɗaya. To a nan alhunnas da ake magana a nan shine a taurari guda biyar. Malamai da yawa sun kawo, in ka duba tafsirai daban-daban na kowane ɓangare ma za ga ana kawo taurari ne guda biyar wanda su ne Allah ke magana a nan. Akwai Udaradu, akwai Zaharatu, akwai Murihu, akwai Mushtari, akwai Zuhalu. Amma a babin, ba a babin su na nujumu ba, a babin su na kawakibu. Ka san man Tamim, a ƙa'idar hisabi ko ramli ko falaki akwai bambanci tsakanin annajamu da alkaukabu. Annajamu shine taurarin da za ka gani a zube, ko wanda za a ce a zuba na ramli ko na kaza, su ne taurarin. Amma alkaukabu ita ce duniyar da taurarin ke ciki. An gane Hausa? Idan ka ce misali ka ce alkaukab ko kuma ka ce annajam. Annajam ana nufin star kenan ko tauraruwa irin wannan da aka sani. Amma ka ce alkaukab ana nufin ita duniyar gaba ɗaya. Kamar Murihu, ba Murihu a tauraruwa wadda take zuwa ranar Talata ba, ba wadda take zuwa Utubatu Harija ce ko? To ba a haka ba, wannan ana nufin Murihu a matsayin duniyar Murihu, duniyar rana. An gane Hausa? Haka akwai bambanci tsakanin najamu da kaukab kenan. Alhunnas, Malam, su ne wasu taurari da Allah ya ware, suna ƙara haske suna ragewa. Bari ba da misali da garin Zaria da Kano. A ainihi a tarihi duk malaman hisabi za su gaya maka wannan, inda ka mutum ya karatun hisabi gurin masana sosai, za su ce maka akwai abubuwa kusan shige da Allah ya yi a Kano da Zaria. In kai magana kasuwanci a arewa gaba ɗaya ko a Najeriya, ina za a kawo maka? A arewa za a ce Kano. In kai magana ilimi, ina za a kawo maka? Zaria. Kaga suna da shige kenan. Shi ya sanya to su taurarinsu suna ƙaruwa suna raguwa. An gane Hausa? Haka Allah ya shirya irin yanayin wannan.
Ko da ka ga Zaria an dan samu wani tija-tija na rashin karatu na kaza, to Allah zai kawo wani yanayi sai abin ya boosting, in yayi ƙasa sai ya ƙara sama. Misali kamar gidan Kona, a iya sanin mu a nan Afirka ta Yamma ba gidan da suka yi fiye da shekara 600 ana karantarwa ba a fasa ba har yanzu sai gidan Kona. Tun zamanin Sarkin Zazzau Aliyu na farko, wanda ya sarauta tun hotun wani abu, shine sarki musulmi na farko, Sarki Aliyu, kakansu Professor Shafi'u, wannan shugaban Invites na da, kakansu Sarkin Sulaija na yanzu, Malam Awal Ibrahim, shine Sarkin Zazzau na farko musulmi da aka sani a sunan musulmi wanda ya gina masallacin Anguwan Juma ɗin nan. Ba shi ya gina ba, amma dai ma'ana zuri'an shi suka gina, su ne suka a nan suke sallah, har daga baya aka zo aka gina dai masallacin. To saboda haka tun daga lokacin a gidan Kona duk wani nau'i na ilimi ana karantarwa, Alƙur'ani da ulumatihi gaba ɗaya ana karantarwa. Duk irin ƙasidun nan da ka sani, su Shaɗibiya, su wane ne na ilimin tajwidi, duk ana karantarwa. In ka zo hadisi, ba littafin da ba karantarwa a gidan. In ka zo fiqh, duka mazhabobi ake karantarwa. Idan ka zo ɓangaren luga haka nan. In ka zo ɓangaren ilimin taurari ma, in ramlin ne, hisabi ne, ba ilimin da mufira'i muƙra'i wa komai aufaƙu ne, duka Allah ya hore musu. To wannan gidan irin shi ka san dole dai ko da an ce maka yau ka ba a karantarwa, gobe za ka ga an dawo. Shekara 600 ana abu ɗaya. Suna da limamin Kona wanda ake naɗawa a matsayin limamin Kona, aikin shi karantarwa. Su ne kaɗai a ƙasar nan na san suna tafsirin wata 3. In sun fara tafsirin Ramadana, za su fara su yi Rajab, su yi Sha'aban, su yi Ramadan. Kwana 90 ake ana tafsiri, Mallam Tanimu. Kuma su ne waɗanda idan lokacin jami'ar 'Yan Doto ta Tsafe tana nan, ka san mai kawaidi ɗan Tsafe ne ko? Ka san mutane da yawa sai suna kallon Zamfara a matsayin wata ƙasa ci bayayya. Ai a da a nan ƙasar Najeriya ko Afirka ta Yamma, a jami'o'in da suka riga ta ma, banda Azahar da jami'ar Sankore ta Mali, ai ba jami'ar ma da ta yi ƙarko ta daɗe tana karantarwa irin jami'ar 'Yan Doto a Tsafe, amma tana ƙarƙashin masarautar Katsina ne. Ƙwarai da gaske. A za ka ji a waƙar Ɗan Ƙwairo da yamma sarkin Tsafe 'Yan Doto, za ka ji yana cewa ɗan Katsinawa mai wuyar gaba. Ai su mutanen Tsafe Katsinawa ne da mutanen Maraɗi, dukkan su Katsinawa ne ga baki ɗayansu. To saboda haka iri-irin waɗannan abubuwan ya sanya a wancan lokacin duk wani gida na karatu, to ƙoƙarin masu gidan karatun ya daɗe, ba a yi yanzu yanzu ya wuce ba. To daga jami'ar 'Yan Doto idan mutum zai koma jami'ar Gobarau ya ringa karantarwa, to sai an turo shi ya zauna a gidan Kona ya yi karantarwa, sannan a ce wannan ya kai shugabanci jami'a. Su jami'ar 'Yan Doto su kamar undergraduate ne, ji jami'ar Gobarau su kamar postgraduate ne, su kuma jami'ar gidan Kona su kuma kamar regulators ne, su ne za su tabbatar da e ka cancanta ko baka cancanta ba. Yawwa, to saboda haka in ka kalla, ai Allah ya ce wa tilkal ayyamu nidawulaha bainan nasu ko? To sai malaman falaki suka ce aljawarul kunnas ɗin nan, taurari masu tafiya a hanyar da take a karkace ba hanyar da aka sani ba. Waɗanne irin taurari ne? To suna zuwa ta kowace fuska. Suna zuwa ta fuskar sarauta, suna zuwa ta fuskar da ba na sarauta ba. Bari mu ɗauki ɓangaren sarauta a taƙaice. Idan ka je Kano, za ka ga ana samun sarakunan da ‘ya'yansu uku sun yi sarki, amma an ka zo Zazzau sai ka ga biyu ake samu. Saboda ko ina kuma duk wazanin taurarin namu da mustawansu iri ɗaya ne, amma su nasu yakan tashi fiye da namu, in ya tashi sauka kuma sai ya sauka ƙasa da namu. Misali kaga a Kano zaka ce an yi sarkin, bayan sarkin Kano Sulaimanu aka zo Ibrahim Dabo ko? To Ibrahim Dabo yayin shi uku suka yi sarki. Usman na ɗaya yayi, Abdullahi Maje Karofi yayi, Bello yayi, kaga uku kenan. To Bello ɗan shi ɗaya ne Tukur yayi, wanda shi daga baya ma aka zo aka yi basasa da sauransu. To a cikin ƴaƴan Abdullahi Maje Karofi uku shi ma suka yi, sai aka sami Alu babba, shine ƙarami amma yayi. Sannan aka samu Abbas, aka sami Usman Tsoho Maje Ringim, kaga uku kenan ko? To mu a nan Zazzau mafi ƙololuwa da za a samu shine a samu sarki 'ya'yan shi biyu su yi. Malam Musa 'ya'yan shi biyu sun yi, Sidi Abdulkadir yayi, Abubakar yayi. Malam Ya Musa 'ya'yan shi biyu sun yi, Hammada yayi, Muhammadu Sani yayi.
Usman Yaro 'ya'yan shi biyu sun yi, da Kwasau da Dalhatu. To akan samu mu a nan Zazzau yawanci biyu za a samu. To ƙololuwa in ta tashi na sarauta suna su zai wuce namu. Su kuma in an sauka ɗin ƙasa, mu a samu ɗan sarki ɗaya yayi, ɗaya yayi, ɗaya yayi daban-daban. Su kuma sai kaga ana samun bibbiyu ne, shine ƙasan su. Misali kamar in ka ɗauka ka ce shi Abbas, 'ya'yan shi biyu suka yi, Abdullahi Bayero yayi, Muhammadu Inuwa yayi. Idan ka dawo ka ƙara dawa, za ka tadda shi Abdullahi Bayero 'ya'yan shi biyu sun yi, Sunusi na farko yayi, Ado Bayero yayi. To in kuma ka dawo yanzu za ka tadda shi kuma Ado Bayero shi ma har ila yau 'ya'yan shi biyu sun yi ko? Kaga ga sarkin Kano Aminu, ga sarkin Bichi Nasiru Ado Bayero. To kuma ko da yake dai shikenan muna karatu ne, amma in ka kalli irin kame wanda Allah ya ba su 'ya'yan nashi da haƙura da irin yanayin da aka samu kai, to ka san akwai rabo. Asabar aula la ya'ti illa bi khair. Ba wanda zai irin wannan. Shi kaga sarkin Kano Aminu, Allah ya san shi, Allah ya sani, kowa ya san shi da haƙuri. Shi kuma sarkin Bichi akwai kau da kai akan abubuwa. Tunda aka ce an rushe sarakuna an yi koma shiru, ba wanda ya ƙara jin shi, ba ruwan shi, yana al'amuran shi, yana harkokin shi, yana kuma taimako yanda ya saba. To amma alama ne na cewa akwai dawowa. Yawwa, akwai dawowa nan gaba. Zai dawo a martaban da ta wuce wadda ya a baya. Ba sarkin Bichi ba? To in Allah ya tashi dawo da shi, zai dawo a martaban sarkin Kano ne, ya halifanci dan uwan shi da izinin Allah. Allah shi taimake mu. To mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrin miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin, amin. Malam Baro, yaushe za mu tafi Nijar mu?